Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana abokan gwagwarmaya, ina addu'a a gare ku. Allah Ubangiji ya ba mu ikon jurewa. Allah ya ji kan wa'anda suka rasu, wa'anda suka rasa dukiya, Allah mai da musu mafi alkhairi abin da suka rasa. Mu kuma da muke gwagwarmaya, Allah Ubangiji ya ba mu juriya. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum yan uwana. Wato yau ina so in yi magana game da yan uwana raunana, musamman na arewacin Najeriya. Saboda gaskiya fi sabilillahi sun fita daga cikin hayyacinsu. Abin da yasa nace sun fita daga cikin hayyacinsu, saboda akwai abubuwa da dama da suke yi wanda ba ma su ya kamata su yi ba idan har da suna da lissafi. Wa'yansu ne ya kamata su yi wannan abun, amma su wa'yansun ba su suke ba, mutanenmu ne suka haƙiƙice suke ta yin wannan abu. Misali, yanzu sato kasa katse da ake yi game da shugaban ƙasar Nijar Baba Tchiani da shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu, ko kuma in ce da shugaban ƙasar Yarbawa Bola Tinubu, tun daban da arewacin Najeriya. Wato ya kamata kai ɗan arewa ka sani cewa baka da shugaban ƙasa, baka da mai mulki. A yi haƙuri, kalmar tana da nauyi, amma baka da mai mulki, baka da shugaban ƙasa. Dalili na anan shine, ku tambayi mata, mata sun san cewa a kowace take da miji, a kowace ta yi aure. Ku tambayi iyaye, sun san cewa akwai wanda ya haihu, akwai wanda yake da ɗa, akwai wanda yake da shugaba, akwai wanda baya da shugaba. Matar da ta yi aure ba ta da miji, ita ce matar da an ɗaura mata aure tana gidan miji a zaune. Shi wannan mijin nata suna ne mijinta ne, bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai san suturarta ba, bai san wajen kwananta, bai san komai. Duk wani haƙƙi da Allah ya ɗora mai wani namiji zai yi wa mace ta san tana da miji, shi bai san wannan abun ba. Abin da ya sani kawai, mata a wurinsa yayin da ya tashi buƙata tashi ta ɗa namiji, sai tuna yana da ya mace, zai zo ya biya bukatarsa. To kaga wannan, ka tambayi mata, tana da aure dai amma ba ta da miji. Wacce ko take da miji, wacce ta ci ta sha ta tada kai, sutura, zanin ɗaurawa, jagira, turaren fesawa, wajen kwanciya, lafiya, komai, ke ba ke ba ma har da makociya ko kuma yar uwarki ko wasu yan uwanki ko iyaye suna cin albarkacin wannan mijin. To wannan ita ce take da miji, ba ita ce ta aure ba. Iyaye kuma wanda za ku tambaya, wanda an mai haihuwa, an tsuguna an haihu yadda ake haihuwa a gidan kowa, amma wannan ɗan yare ne shi, ya girma ya zama mutum, babu ruwan shi da shi, yayi banza da shi, baya taimakon sa, ya zo yana cikin rauni, baya taimakon shi da komai, baya mai biyayya, ba ruwan shi da shi, sai dai kawai a baki, waye babanka? A wane ne babana fakat. To wannan mutumin ya haihu amma baya da ɗa, saboda mai duk responsibility ɗin da ɗa yake yi wa uba shi baya masa, tunda Allah ma kijigar cewa yayi ana ba ku ‘'ya'ya domin me? Idan kun rene su, idan kun girma kun tsufa, su ne za su tallafe ku, su riƙe ku, su ta ɗawainiya da ku har lokacin da rayuwarku za ta ƙare. To amfanin ɗaki na a wajen ɗan adam, bayan ka bar duniya kuma kana lahira, ya ci gaba da ma addu'o'i, shi ne amfanin shi a wurinka. To in ka rasa wannan abun, ka dai haihu amma ba ka raɗa. Abin da yasa nake cewa 'yan arewa ba ku da shugaba shine, shi wannan shugaban na yanzu mai ci, Tinubu, tun kafin ya zama shugaban ƙasa, tun da ba wanda ya san gobe sai Allah, bai san zai zama shugaban ƙasa ba, ya faɗi kalma ya ce shi bai yadda da oneness na Najeriya ba. Ma'ana bai yadda da dunkulewar Najeriya ba ta zama Najeriya ƙasa ɗaya, da Bayarabe da Inyamur da Bahaushe da kowa da Bafulatani da Tibi da Idoma, bai yadda da wannan ba. Shi abin da ya yadda shi ya sani kawai Yarbawa su ya sani. Kaga wannan bai cancanci ya zama shugaba ba. Amma saboda a Najeriya ne, wannan kalmar da ya faɗa, wallahi in wata ƙasa ce, har abada wanda yake gidansa ma, family ɗin shi, wallahi ba za a ɗauke shugaba ba. Amma da yake Najeriya ce, yanzu zancen da ake, shi aka rantsa shi ne shugaba, shi yake jagorancin Najeriya. To yana shugabancin nan na Najeriya, banda wannan kalmar da ya faɗa, kuma kafin wannan ya taɓa zama fa shugaban OPC, in ba ku mance ba, yana gwamna a jihar Legas. Duk ta'annatin da aka yi da kisan da aka yi wa 'yan uwanku 'yan arewa, yanzu suna cikin kaburburan sa ne, shi ne yasa aka yi, ya janye tsaro, aka yi abin da aka ga dama, aka yi wa 'yan arewa wulakanci da komai abin da aka dama. Amma da ya dawo, da ya zo ya ba da kuɗi, ya kirawo malamai ya ba su kuɗi, ya kirawo su Ganduje da sauran 'yan tawagarsu ya ba su kuɗi, suka zo suka wanke shi fes. Ko sahabi bai fi shi fita ba a wajen mutane, ko sahabi bai fi shi fita baya da laifin komai. Musulun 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 musulun. To ga musulun musulun nan, kowa yana ƙirga da yatsun hannunsa.
Saboda an raina Bahaushen Arewa hankali, bai san abin da yake yi ba. Ai magana ce ta mulkin Najeriya, ba maganar Muslim Muslim ba ce, magana ce ta adalci. Wane ne ya sani, wane ne zai yi? Menene dalilin da yasa idan baka da lafiya, me yasa ba za ka ce sai Muslim Muslim ne zai duba ka ba? Idan ka je asibiti, tambaya kake musulmi ne wanda zai ma tiyata, ko tambaya kake ya iya ko bai iya ba? Idan ya iya, ya zama ya samu wannan qualification, ya iya aiki, yawawa ne yawawa ne, babu ruwanka da musuluncin shi. Ko tsumburbura yake bautawa, ko rana yake bautawa, ko maciji yake bautawa, wannan bai shafe ka ba, shi ta shafa wannan. Kai dai yayi ma aiki a zo a ci nasara. Ɗaya kenan. Idan kana da dukiya, ka sha wuya ka tara dukiyarka, idan zaka je ka kai ajiya, zaka je ka ba limamin unguwarku? Limamin unguwarku zaka je ka ce ina liman na unguwarmu in bashi ajiyar dukiya saboda liman ne? Ba shi zaka ba ba. Banki zaka je ka ɗauki dukiyarka ka kai. A bankin nan mai yiwuwa ba musulmi ko ɗaya, ba wanda ya taɓa yin sallah, wani ma bai yarda da Allah ba. Su zaka ba dukiya. Ka zo gida ka kwanta kai bacci hankalin kwance. Idan za a yi shekara 10 ko 20, radda ka je ka ce kana son dukiyar nan, take dukiyar ka za ta fito, take za a ɗauki dukiyar ka a baka. To kaga a nan wajen baka neman musulmi, ba za ka je ka ce ina bankin musulmai ba, ko da ke yanzu an yi bankin musulunci, amma a ɗauki magana ta abin da nake nufi. Ba za ka je cikin bankin ba ka ce ina musulmi, in musulmi ne shugaban bankin za ka bashi, in ba musulmi ne za ka juya. Baka wannan abin saboda ka ga musu cewa ka kai wajen amana, za a riƙe ma dukiya. Ita za ka je kai wannan wajen, ba maganar musulunci kake ba. To zancen maganar Najeriya, mulkin Najeriya, babu wani maganar musulunci. Duk wanda ya ce ma wani musulun musulmi yaudara ce, ƙarya yake yi. Na rantse da Allah ƙarya yake, kuɗi aka bashi. Abin da yasa Yakubu Gowon musulmi ne, ko da ke wannan ta yi nisa, ba wanda ya sani, yawancin yara duk ba su sani ba wanda yanzu suke hawa TikTok. Bari in dawo baya baya, Goodluck Jonathan. Goodluck Jonathan musulmi ne? Ai ba musulmi ba ne. Amma kowa ya san yadda Goodluck Jonathan ya yi mulkin shi na Najeriya, yadda ya yi. Pressure ba irin wacce ba a bashi ba akan a yi wannan abin da ake a Najeriya, ya ƙi yadda. Ba musulmi ba ne, ba a shi za a yi wannan abin ba. Wannan kashe-kashen arewa da waye bandit ya ƙi yadda, ya riƙe linzami, ya riƙe wuta. Su ja ya ja, su ja ya ja, har aka zo ƙarshe. Ƙarshe ma da aka zo faɗan ƙarshe, ce mai aka yi, Obama ne in ban mance ba, ya kira shi baki da baki shi da shi, ya ce muna son canja gwamnatin Najeriya. Baki da baki ya gaya masa. Ya ce to shikenan. Bai fasa ba, bai yadda kuma da abin da suke so, kuma lokacin yayi, tunda su ba da wasa suke ba, dama da gaske suke, suka canza shi din. Kuma ku auna ku gani, ku yi adalci, da a ce ɗan arewa ne, a ce Buhari ne misali, kadarta a ce Buhari ne a wannan lokacin aka ce za a canza shi, wallahi sai dai ƙasar ta ƙone. Na rantse muku da girma Allah, sai dai ƙasar ta ƙone gabaki ɗaya. Musulun fa kenan. Sai dai ƙasar ta ƙone, wallahi ba zai ba da ba. Duk abin da zai faru ya faru. Zan iya baku misali. Lokacin da gwamna Kwankwaso ya yi gwamna a Kano, bayan Kwankwaso ya gwamna a Kano, da aka zo aka yi zaɓe da ya faɗi lokacin Ibrahim Shekarau. Lokacin Obasanjo shine shugaban ƙasa, kuma Kwankwaso lamba biyun shi ne, shine 5 and 6 suke yi shi da shi. Amma me ya gaya masa? Cewa ya ba su, ba su, ba su mulkin, ya to ya bashi ministan tsaro. Na rantse da Allah, idan da ɗan arewa ne, kai ba ma wannan ba. Ai an yi zaɓe, Ganduje ya faɗi. Abba Gida Gida ya kada Ganduje, lokacin Buhari ne akan shugaban ƙasa. Allah mai gazgata gaskiya. Buhari ne akan shugaban ƙasa, me ya faru? Murɗewa aka yi, aka hana Abba. Idan da a ce 'yan Kwankwasiya 'yan fitina ne da Kano, Allah kaɗai san mutanen da su mutu. Amma sai shugaba jagora da suna da jagoranci a siyasa sai ce ku ya ku rabu da shi. Yace shekara ne? Yace shekara 8 ce fa, in an yi an gama shi kenan. Gashi yanzu me yake faruwa? An yi an gama, an ture shi, an dawo, Abban ya zo ya hau. Kowa yanzu mai rai yana gani kuma yana ganin abin da ake. An samu canji ko ba a samu ba, wannan ku ne za ku ba kanku hukunci. To saboda haka wannan abin da yake faruwa yanzu tsakanin Najeriya da Nijar, ya kamata 'yan arewa ku tsaya ku yi lissafi ku gani. Ni da farko ma zan sa wani kule guda ɗaya. Dan Allah dan Annabi, ina son ɗan arewa, ɗan arewan da yake kare Tinubu, dan Allah ya kawo min ƙaryar Cani ƙwaya ɗaya. Wallahi na siye ta dinar 1000. Na siye ta dinar 1000 kuɗin wannan Libya. Ina nan Libya a zaune. Ya kawo min ƙaryar Cani da ya buɗe baki ya ce kaza kaza, wannan abin ya fito fili ya zama ƙarya ne, ya kawo min ƙwaya ɗaya da ya yi, wallahi zan ba shi dinar 1000. Wani kuma ya kawo min gaskiyar Tinubu ƙwaya ɗaya, abin da ya faɗa kafin ya hau kamfen yana faɗa shi zai kaza zai kaza, ya ɗauko ƙwaya ɗaya ya kawo min ya ce ga abin da Tinubu ya yi, wannan abin ya zo ya tabbatar da shi, shi ma zan ba shi dinar 2000, shi kuma dinar 2000 zan ba shi, ba dinar 1000 ba. Ku kawo min ƙarya Cani in ba ku dinar 1000, ku kawo min gaskiyar Tinubu in ba ku dinar 2000.
To saboda haka zancen ka ce ka haɗa Cani da wannan shirme ne ma, baka san abin da kake ba, ɗan arewa. Na rantsi da Allah, na rantsi da girman Allah, yadda Cani yake son arewacin Najeriya, billahi lazi la ilaha illa huwa, Tinubu baya son arewacin Najeriya haka. Saboda haka ruwanka ne ka yadda, ruwanka ne kar ka yadda, amma lokaci zai nuna maka, zaka gani abin da faɗa ƙarya na gaya maka ko ba ko gaskiya na gaya maka. Saboda haka sai ku yi haƙuri da kalmomin nan namu, ku yi haƙuri da su. Mu likitoci ne na zuciya, kuma ana kira na human mechanic. To ni bakanike ne amma na kwakwalwar ɗan adam. Bakanike ne na ƙwaƙwalwa, ban iya tiyata ba ko allura ban iya ba, amma fa duk wani noti da ya kwance ƙwaƙwalwa, insha Allah zan iya sa washa an ɗaure wa mutum shi, in nuna mai shi ya gane da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kun ji na clip na gaba. Assalamu alaikum.